Majalisar Jihar Sokoto ta kafa kwamitin hana tsadar aure. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a wani coci da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Nasiru El-Rufa'i ya ce ba shi da sha'awar karɓar minista a gwamnatin Tinubu. Rikicin Sudan ya raba sama da mutane 700,000 da muhallansu.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Sunana Nura Muhammad. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta sanya hannu kan wani ƙudurin dokar da ke sanya ido kan tsada da almubazzarancin da jama'a ke yi a bikin aure a jihar. Ƙudurin, wanda Alhaji Abubakar Shehu na jam'iyyar APC da Faruk Bello na jam'iyyar PDP suka gabatar a zauren majalisar jihar, sai da aka fara gabatar da shi a gaban kwamitin kula da al'amuran addini na majalisar. Shehu, wanda shine shugaban kwamitin, ya gabatar da rahoton su a wani zaman farko na majalisar, kuma ɗaukacin su suka amince da ya zama doka. Ƙudurin dokar na buƙatar a sanya ido kan almubazzarancin kuɗi da ake yi a yayin bikin aure da taron suna da kaciya da sauran bukukuwa a sassan jihar. Bayan wata muhawara a zaman na farko da mataimakin shugaban majalisar ya jagoranta, Alhaji Abubakar Magaji, ƙudurin dokar ya samu amincewar 'yan majalisar. 'Yan bindiga sun kai hari a wani coci da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya kuma suka sace aƙalla mutane 25. Lamarin dai ya faru ne a ranar Lahadin da ta gabata a lokacin da mutane ke ibada a cikin majami'ar. Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen jihar Kaduna, Reverend John, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce mutane 40 aka sace kafin daga bisani mutane 15 su kuɓuta. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ya tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na AFP afkuwar lamarin, amma bai yi ƙarin bayani ba. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce idan zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya masa tayin zama minista a gwamnatinsa, ba zai karɓa ba. El-Rufa'in ya bayyana hakan ne a birnin tarayya Abuja yayin da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da wani littafi. Ana ganin kalaman na Gwamna Nasiru El-Rufa'i a matsayin martani ga jita-jitar da ake yi na cewa Bola Tinubu zai naɗa shi a matsayin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa ko kuma ministan birnin tarayya Abuja. El-Rufa'i, wanda ya yi minista a birnin tarayya Abuja tun tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo, ya sha ayyana cewa a yanzu ba shi da buƙatar muƙamin minista. Da yake jawabi a wurin ƙaddamar da littafin, El-Rufa'i ya ce ya yi aiki ya gama, saboda haka yanzu ba shi da sha'awar hawan kowane kalan muƙamin da ya hau makamancinsa. Alƙaluman da mutanen da rikicin Sudan ya raba da muhallansu ya ninka zuwa sama da 700,000 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙaruwar mutanen da ke gujewa muhallansu ya sanya fargaba kan yaɗuwar faɗan duk da tattaunawar tsagaita wuta da ake yi a Saudiyya. Ana ci gaba dai da hare-hare ta sama a Khartoum, babban birnin ƙasar. Mutane da dama sun tsere a gidajensu saboda fargabar hare-hare. Khartoum na da al'umma kusan miliyan 5.4, sai dai an ɗaiɗaita birnin mai cike da zaman lafiya a baya tun bayan ɓarkewar faɗa a ranar 15 ga watan Afrilu. Ana fafata faɗan ne tsakanin sojojin ƙasar na ɓangaren Janar Abdel Fattah al-Burhan da kuma dakarun RSF ɓangaren Janar Mohamed Hamdan Dagalo.
Sama da mutane 6,000 ne aka kashe kawo yanzu tare da jikkata mutane 5,000. To duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.